KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Kamar dai yanda ɗaukacin dukkanin ƙungiyoyin da ke faɗin jihar Kebbi suka sha alwashin tallafawa ilahirin matasa, kama daga mata har da maza, inda shugabannin ƙungiyoyin da ke faɗin jihar Kebbi suka bayyana cewar yin hakan na ɗaya daga cikin matakan hanyoyin da za a bi da za ta kai ga nasarar kowanne ɗan jihar Kebbi zai samu damar cin gajiyar gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan dalilin yasa a yau 10 ga watan 8 shekara ta 2025 ƙungiyar nan mai suna Tinubu Kauran Gwandu Support Organization, wadda Malam Hassan Alyamani ya asasa a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jihar Kebbi, ta shirya wani taro na musamman domin ta bayar da tallafi na naira 10,000 goma ga kowace mace har kimanin mata 100 a nan cikin garin birnin Kebbi, inda shugabannin wannan ƙungiyar suka bayyana cewar domin kuwa za ta zagaye ƙananan hukumomi 21 da muke da su a faɗin jihar nan domin ci gaba da bayar da tallafi kamar yadda ta fara. Ga dai yadda taron ya gudana daga nan babban ofishin ƙungiyar ta Tinubu Kauran Gwandu Support Organization.
وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin ciki matuƙa da Ubangiji ya nuna mana wannan rana mai albarka kuma ya ba mu iko na halartar wannan wuri mai albarka domin ƙaddamar da tallafi ga 'yan uwanmu mata a ƙarƙashin wannan organization ko kuma wannan ƙungiya mai albarka, Tinubu Kauran Gwandu Support Organization. Da fatar Allah Ta'ala ya taimake mu ya kama mana. Wato makasudin a ƙirƙirar ita wannan ƙungiya shine na zauna na kalli gwamnatin mai girma Ƙauran Abdullahi Gwandu, na ga gwamnati ce mai jin ƙai, mai tausayi zuwa ga talakawa, mai neman hanyoyi kullum na ya za a yi a taimaka ma al'umma. To sai na ga ya kamata mu ƙirƙiro shi wannan organization domin mu ma mu taimaka mishi, mu kama mishi wannan ɗawainiya da yake ma al'umma ba dare ba rana. Don haka muka yi ƙudurin bayar da wannan tallafi mu a ƙashin karan kanmu, ba tare da mun karɓi kuɗi ga gwamnati ko wani ɗan siyasa ba, saboda yana da kyau in an kai maka alheri ka yi tukuici. Wannan gwamnati ta mai girma Ƙauran Abdullahi Gwandu, alkhairanta zahiri suke bayyane, a sun game jiha. Ya kamata dukkanin 'yan jiha na gari su yi ƙoƙari su kama mishi wannan ɗawainiya da hidima, sannan su ba da tukuici ga ita wannan ɗawainiya da hidima da yake ma jama'a. To kowa ya san wannan. Wannan tallafi da za mu bayar, za mu bayar ne a aljihun mu, ba wai aljihun gwamnati ko wani ɗan siyasa ba. Gudunmuwanmu ce zuwa ga shi mai girma gwamna a domin mu kama mishi wannan ɗawainiya da yake ma al'umma babu dare babu rana. Ita wannan gwamnati ta mai girma Abdullahi Gwandu, duk mai hankali ya kalle ta zai ga lalle lalle Ubangijin Ƙauran Gwandu na da niyyar kama mishi, domin ya haɗa mishi kan al'ummar jiha. Tsohon gwamna Muhammad Adamu Aliero da duk jama'ar na birni da na ƙauye suna tare da mai girma Ƙauran Abdullahi Gwandu, Ƙauran Gwandu suke yi. Tsohon gwamna Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari da dukkanin masoyansa na birni da na ƙauye Ƙauran Abdullahi Gwandu suke yi. Tsohon gwamna, sanata kuma minista mai ci yanzu, Alhaji Atiku Abubakar Bagudu da dukkanin masoyansa na birni da na ƙauye Ƙauran Abdullahi Gwandu suke. So wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce da Ubangiji ya yi ma mai girma Ƙauran Abdullahi Gwandu. Sannan har wa yau dukkanin emiyoyi na Jihar Kebbi, Ƙauren Abdullahi Gwandu suke. District heads, uwayen ƙasa da hakimai, Ƙauren Abdullahi Gwandu suke. Malaman addini na kowace ƙungiya, Ƙauren Abdullahi Gwandu suke. Wannan ni'ima ce da ya kamata mu taya mai girma Ƙauren Abdullahi Gwandu godiya ga Allah a kanta, kuma mu taya shi addu'a Allah ya sanya ta ta zama mai amfani, mai albarka, ya cire dukkanin sharri daga cikinta, ya kuma nuna mana ɗorewar ta har zuwa zaɓuɓɓuka. Kuma ina lale ina maraba da dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro, tun daga manyan baƙi da aka gayyata har su beneficiaries da muka gayyata, da fatar Allah ya mai da kowannenmu gidansa lafiya.
Wannan tallafi, kamar yadda kuka sani, ba gwamnati ce ko wani mutum guda ya ɗauki nauyin wannan al'amari ba. Iyaka dai kawai mu ne a matsayinmu na mataimaka ko mashawarta na mai girma gwamna na musamman waɗanda suke jagoranci cikin wannan tafiyar ta Ƙauran Gwandu, Tinubu Ƙauran Gwandu Support Organization. Wannan ƙungiya ta samo asali ne ta hannun shugabanmu kuma jagoranmu mai suna Malam Hassan Muhammad Jega Al-Yamani. Wannan bawan Allah babban amini ne ga mai girma gwamna, sannan kuma mayaƙi ne wanda iya gwargwado yana ɗaya daga cikin masoyan gwamna a cikin faɗin jihar Kebbi bakin gwargwado. Sannan kuma wanda ya tallafi wannan tafiyar bakin gwargwado, ya sa ya ɗauke ta da hannu biyu a matsayin shi na jigo ga wannan tafiyar, shi ne mai girma sakataren gwamnati Alhaji Bala Tafidan Yawuri. A ƙarƙashin wannan tafiyar, wannan tallafin da muka ɗan shirya za mu bayar, mu ne kawai muka ga wace irin hanya muke tunanin za mu iya yi mu nuna ma mai girma gwamna namu gudunmawa matakin farko wanda za mu iya nunawa ga duniya su san cewa tsakani da Allah, hakikanin gaskiya, muna tare da mai girma gwamna da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda muka haɗa tsakani na da ne suna shugaban tafiyar mu Malam Muhammad Hassan Jega Al-Yamani da kuma Anas Musa Kamba da kuma Ayuba Garba Fakai, sannan da kuma ni uban tafiyar Aliyu Muhammad Karofi. Muka shirya muka ɗauki ɗawainiyan mu ɗan ba wasu mutane ƙalilan tallafi na kuɗi naira 10,000 10,000 a cikin garin Birnin Kebbi. Muka shirya muka ware mutum 100 mata da za mu iya ba wannan tallafi a ƙarƙashin wannan tafiyar. Muna ba mutane assurance ko ce tabbaci, insha Allah wannan abu ne na farko kuma su matan ne, kuma in Allah ya nufa ba za a ɗauki dogon lokaci ba kuma za a ci gaba da faɗaɗa shi, ba kuma cikin Birnin Kebbi kawai ba, har zuwa ga dukkanin sauran local government na Kebbi State duka 21, insha Allah.
A hakika kun yi rawar gani bisa ga wannan lokaci da ake yi na tsadar rayuwa, a ce kun yi sourcing kuɗi wanda za ku ba mutum 100 tallafi kyauta ba tare da kun yi amfani da wani ƙoƙon bara ba kamar yadda ake yi wasu wurare. A da yake sakatare ku ya yi bayani cewa insha Allah za ku sake yin wani program wanda zai shahi maza da mata. To in Allah ya yarda, ni kuma na yi muku alkawari duk lokacin da za ku yi shi zan ba ku slot na mutum 100 in Allah ya yarda. A bayan wannan, yanzu zan ba da gudunmawa ga mutum 10 kamar yadda aka shata. To kuma ina son in ba da 100,000 ga organization ɗin da suka shirya wannan domin su biya irin DJ, rumfa da kujeri da sauran abubuwan da suka gudanar da wannan program da shi. Mun gode, mun gode, Allah ya sanya alheri. A yanzu zan ba da gudunmawar 100,000 inda na yi alkawari kafin in ba da wanda aka ce in basuwa.
Gida ba su a ƙasa. Hajara Abubakar. Saratu Aliyu Ɗan Iko. Amina Kabiru. Ummu Musa. Aisha Shehu na samu. Kuma Abubakar Bojo. Hawwa'u Abdullahi. Hawwa'u Faruku. Maryam Aliyu.
Mai girma gwamna adalin mutum ne, adalin dattijo ne, kuma wallahi ba mu san Ƙauran Gwandu ba har yanzu, sai mun sake ba shi dama 2027. Muna fatar Allah ya ƙara kama masa, ya ƙara kama ma wannan jam'iyya tamu ta APC. Wannan shugabanni da sun kai wannan hubbasa, Allah ya ƙara kama musu, ya ƙara ba su nasara.
Sahura Shehu. Amina Mukaila. Bushra Abubakar. Firdausi Sale.
Wannan tallafin da za a baiwa mata a yanzu a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiyar ta Tinubu Ƙaura Support Organization, ƙungiya ce wadda ta samu asali a ƙarƙashin jagorancin Malam Hassan Jega. So muna fatar Allah ya sa wannan tallafin da aka fara a yanzu ya amfane ku, ya amfani 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Kuma wannan, kamar yadda aka ce, zumunta ne, a nan gaba za a faɗaɗa shi ya fi haka yawa. Sauran matan da ba su samu ba, su ma da yardar Allah za su samu.
Baba ni Aliyu. Nafisa Muhammad. Zainab Bala. An ba ta na bani nata.
Jama'a, da Allah ina tambaya. Idan gaskiya ta haɗu da ƙarya, me zai faru? Idan haske ya haɗu da duhu, me ke faruwa? To jama'a, ku sani, wannan tafiya ce ta gaskiya, sannan kuma tafiya ce ta amana. Ina son ku sani cewa don Allah, wadda ba ta da katin zaɓe ta gaggauta ta je ta yi katin zaɓe. Idan ranar nan ya zo, Ƙaura two times, Ƙaura two times, Ƙaura two times. Allah sa mu dace.
Kuga Abubakar Jibo. Ubaida Idris. Fatima Bello. Aisha Muhammad Dan Ali.
Maɗaukakin sarki. Nasiru Idris, Ubangiji Allah ya taimaka maka da taimako ne da kai da zuri'arka da uwayenka da duk al'ummar jihar Kebbi. Rabbi samawati, Allah ya gwadan muna ka ƙare shekara 8 lafiya. Ubangijin rahama, Allah ya yi maka taimako. Kuma albarkacin wanda ya taka al'arshi ne ya gano ka. Kuma duk wanda anna annabi ce amin don darajar ya Rasulullahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ko ku da kun ka ba mu kuɗi ga Allah shi muku albarka. Allah shi rufa asiri. Allah ya taimake ku mu duka da taimako ne don darajar ya Rasulullahi.
To, Malama Abida Abdullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wagga ƙungiya da ta gayyato mu kuma ta ba mu tallafi, a gaskiya mun yi godiya, kuma mun yi murna, mun yi farin ciki, kuma insha Allahu rabbi kuɗin ga da aka ba mu za mu ja jari, kuma insha Allahu mu matasa za mu jajirce don mu ga zaɓe. Insha Allahu rabbi za mu zaɓa, insha Allahu Kaura zai yi two time da ikon rabbi. Sannan insha Allahu rabbi za mu ci gaba da faɗakarwa da faɗa ma matasa irin mu su fito su yi zaɓe za a samu ci gaba. Kuma muna godiya, Allah yi muna jagora.
Jim kaɗan bayan kammala wannan taron muka samu zantawa da uban wannan ƙungiyar, Malam Hassan Al-Yamani, tare da jagoran ƙungiyar, Aliyu Muhammad Karofi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Sunana Hassan Muhammad Jega Al-Yamani ko kuma Al-Yamani, kowanne daga cikin wannan biyun daidai ne. Ma'ana nisba ne, ana jingina ni ga mutumin ƙasar Yaman, saboda na yi digiri na na farko a ƙasar Yemen. Sannan dawo Najeriya 2011, na shiga harkar da'awa da kuma siyasa. So kuma Allah ya ƙaddari tun farkon jam'iyyar APC da aka fara, ina cikin waɗanda lokacin da ta fara muke kallon ta addini, saboda bama-bamai na tsohuwar gwamnatin PDP sun hirgita matuƙa. Muka yi ma jam'iyyar APC shiga shanu, muka kuma umarci masu mu da su shige ta. So sai ga shi Ubangiji ya kawo mana wannan gwamnati mai albarka, gwamnatin gwarzon musulunci, gwarzon daular Usmaniya, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Wanda ita wannan gwamnati, magana ta gaskiya tsakani da Allah, a jihar Kebbi ba a yi gwamnati irin ta ba, gwamnati mai faɗi, gwamnati mai alheri ga mutane ta kowane ɓangare kan kalle ta za ka ga haka. Na farko, ba mai gwamnati wadda ta ba addini kulawa cikakkiya kamar gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba. Don haka kada wani ya yi mamakin gani na ina malami mai wa'azi, gani na shigo cikin waɗannan al'amura na siyasa. Farko, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ma'aikatar addini ta jihar Kebbi a ƙarƙashinsa cikakkiyar gaske ce, babu sauran abin da take buƙata. Tana da kowace gaba, kowane rukuni da ake buƙata ga ma'aikatar addini. Tana da kwamishina, tana da special advisor.
Kowane mataki ta.
Kowane mataki, wanda wannan bai taɓa faruwa ba a jihar Kebbi. So kuma ka kalli mu'amalarsa da malaman addini, za ka ga tana da faɗin gaske. Ni a matsayina na mai wa'azi daga cikin masu wa'azin wannan jiha, na san abin da nake iya sani dangane da wannan yana da yawa.
To ga kan mai wa'azi ne dawa, kuma ga ka cikin harkar siyasa, kuma ka asasa wannan ƙungiya. Menene alfanun na asasa wannan ƙungiya?
Madiya, ita wannan ƙungiya, na kalli manufofi na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, musamman ɓangaren abin da ya shafi matasa, mata da maza. Na ga ƙudurori na alkhairi da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yake da su zuwa ga waɗannan rukuni na mutanen suna da yawan gaske. Sai ga ya kamata mu ma al'ummar jihar Kebbi, kowannen mu gwargwadon abin da yake iyawa, ya ba wa Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu gudunmuwa. Sai na ƙirƙiri wannan ƙungiya mai suna Tinubu Kauran Gwandu Support Organization don in taimaka mashi siyasance, sannan in taimaka mashi socially. Shisa muka ga duk da ba mu ƙaddamar da wannan ƙungiya officially ba, ya kamata mu fara da aiki alkhairi irin wannan wanda ya shafi bawa mata masu ƙaramin ƙarfi tallafi domin su riƙe kansu, su riƙe mutuncinsu, daidai da manufofi na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To menene shawarar su matan da aka ba wannan tallafi?
Shawara ta ga matan da suka yi benefiting wannan tallafi, kada su kalle shi su ce ya kaɗan kaɗan. Idan Allah ya sa mata albarka mai yawa ce, su je su yi tsimi, su yi tanadi, su sami waɗansu harkoki na rayuwa na kasuwanci waɗanda za su dace da ƙarfin jarinsu, sannan su yi fata, su yi buri wata rana Ubangiji Allah zai kawo musu ƙari ko ta wannan organization namu ko ta wani, amma dai su je su yi tsimi, su yi tanadin wannan abin da suka karɓa don su yi amfani da shi amfani mai ɗorewa.
Shawara ga manyan-manyan 'yan siyasa domin su ma su koyar waɗannan halayen naka domin su amfani da jama'a jihar Kebbi.
Madalla. Wato shawara ta zuwa ga 'yan siyasa na jihar Kebbi shine mu yi ƙoƙari mu kwaikwayi mai girma gwamna. Ko maƙiyi ya san gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu yana fata alkhairi ga mutanen jihar Kebbi. Idan ka kalli yadda ayyukan raya ƙasa suka yi auki, suka yawa, daidai wannan gaba ta shekara 2 da wata 2, za ka san Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba ya zo mulki ba ne kawai don zaman kashe wando, don ya sha diƙe ya wofintar da buƙatu na al'umma. Sannan idan ka kalli yadda yake tallafa ma mutane, yanzu ina wurin wannan taron na karanta a social media ga wani ɗaya daga cikin zakakuran masu arzikinmu a wannan jiha, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya tallafa mishi da tallafi na neman magani har ƙasar waje. Dole da waɗannan abubuwa mu kwaikwayi mai girma Kauran Abdullahi Gwandu a cikinsu, kowannen mu ya je a mataki na ƙarfin tattalin arzikinsa ya tabbatar ya ba wannan tafiya ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu gudunmuwa, saboda kowa bai rasa gudunmuwar da zai mai. Yanzu ni ɗin SSA ne a gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da ni da sauran abokanan tafiyar nan nawa, Aliyu Karofi, Ayuba Garba Fakai, Anas Musa Kamba. Amma mun ga ya kamata cikin abin da muke samu ƙarƙashin ita wannan gwamnati mu sosin wani abu don mu gabatar da waɗanda su kuma ba su kai ƙarfin mu ba. Kuma wannan shine abin da ya gudana a yau ɗin nan.
Da ƙarshe, godiya ta musamman waɗannan mata da kuka tara suka karɓi wannan tallafi.
So daga ƙarshe na godiya ga dukkanin waɗanda suka karɓa gayyatar mu, duk da ba mu fara da gayyatar ba. Inda waɗanda buƙata ta taro ta tilasta a gayyace su ba, irin 'yan jarida, 'yan social media, sai sauran su beneficiaries. So wasu sun ji labari kuma sun zo. To muna godiya ga duka. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan waɗannan beneficiaries wanda suka ci gajiyar wannan program namu, Ubangiji Allah ya sa amfaninsa ya zama mai ɗorewa gare su. Sannan wannan organization tamu, Allah ya faɗaɗa mana dama don mu yi fiye da wannan abun da muka yi.
Da farko sunana Aliyu Muhammad Karofi. Ni a haifaffen Birnin Kebbi ne, kuma asali ne ɗan Kalgo Local Government, kuma ni mataimaki ne na musamman ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
To ga shi kun asasa wannan ƙungiya ta Tinubu Kauran Gwandu Support Organization. Menene ya ba ku ƙwarin gwiwa na tunanin asasa wannan ƙungiya?
Alhamdulillah. Abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa wanda mun kai ƙoƙarin mu ga mun sake assasawa, don saboda assasa ta inda an ka hito. Dama ce, dama akwai ta, amma mu kaɗai muke lokacin. Mun yi tafiya 2023 kuma mun ba da gudunmawa sosai sosai wajen ganin yaƙin neman zaɓen Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi a 2023. Kuma ƙungiyar tana da rassa local government 21, wanda inda aka fito muna kira sunan ƙungiyar da Kauran Gwandu Political Support Organization. Amma yanzu da aka dawo wanga karon, muka ga muke da suna ya kamata mu ƙara faɗaɗa abin, don saboda ganin damar da muka samu a baya, kuma al'umma sun kamba kira mu da muka yi shiga lungu da saƙo ta hanyoyi daban-daban wurin ganin mun nemi jama'a sun ba da goyon baya. Yanzu kuma a ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Hassan Jega Alyamani, kuma amini ga mai girma gwamna, muka ga ya kamata mu sake faɗaɗa wannan al'amarin, mu ɗauko ta tun daga tushenta mu sake yaɗa ta, don saboda mu ga mun samu sakamakon mai karatu, mun samu goyon bayan jama'a domin zaɓen Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu karo na biyu, insha Allah.
Masha Allah, ga shi kun bayar da tallafi a yau. A ya kake ganin wannan tallafi ya gudana, sannan kuma wani irin jin daɗi kuke yi da Allah ya gwada muku yi wannan tallafi a yau, saboda shi ne na farko?
Alhamdulillah. Wannan tallafi da muka ba su a kamar yadda na faɗi shi ne karo na farko, kuma me suna gare mu kanmu mataki ne na farko, don mun yi yunƙuri ne mu ga Ta wace irin hanya za mu iya nuna soyayyarmu da kuma goyon bayanmu zuwa ga mai girma gwamna? Kamin a bamu mukami na SSA, muna goyon baya ne kuma muna nuna soyayya kuma muna neman jama'a da abinmu da ƙashin karan kanmu. An ka zo an ka sake bamu wadda ɗan dama da muka ga mun samu, sai muka ga wace irin hoɓɓasa za mu yi don mu nuna godiyanmu gare shi a matsayin wanga kulawa da aka bamu. Shi ne muka ga a karan kanmu mu huɗu ɗin nan, muka ɗan haɗa kanmu, muka ce to bari mu ɗan ba da wani gudunmuwa mataki na farko ga al'ummar Birnin Kebbi, kamin daga baya mu sake buɗawa. Don shi sana muka haɗa kanmu, muka ɗan haɗa waɗansu ɗan kuɗaɗe, muka samu mata, muka zaƙulo daga shiyoyi daban-daban, muka ware mace 100 da muka yi yunƙurin insha Allah muka ba su wannan gudunmuwa ta mutum 100 akan naira 10,000 10,000, domin mu nuna soyayyar mu da jajircewar mu akan zaɓen Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu karo na biyu. Kuma ina ganin insha Allah al'umma sun gani bakin gwargwado irin yadda jama'a suka taho, kuma irin yadda muka yi abin bakin gwargwado bisa tsari na ganin cewa bi iznillah ta'ala duk wanda mun ka kira mun kuma bashi, kuma duk wanda mun ka ba mun tabbatar da abin da mun ka bashi, mun ka ce za mu ba su wannan, kuma shi ne mun ka bashi.
Masha Allah.
Insha Allah.
Shawara su waɗanda suka amfana da wannan tallafi ba.
To Allah ya hakika yan gaskiya shawara gare su shine duk lokacin da ka samu dama, ko mun kankantanta, kai ƙoƙari kai amfani da yadda zai taimake ka a rayuwa. Akwai lokacin da muke ganin wani abu kila sai da babban jari, amma da yawa musamman mata, don tun inda aka yi mun yi la'akari da cewa mata ba su rena sana'a, sannan kuma jari dan kalilan yana iya taimakon su a cikin gidajensu. Don shi sana mun kai wannan hoɓɓasa, muka ga a cikin gidaje mata suna ɗan da ɗan ƙananan sana'o'i da suka ɗan taimaka musu. Muka ga bari mu ɗan yi yunƙurin wanga ɗan kaɗan ɗin, insha Allah zai taimaka musu su ɗan fara riƙe wani abu, kamin zuwa gaba ɗan Allah ya bada iko za mu sake faɗaɗa abin insha Allah, mu biye shi fiye da abin da muka ba su a yanzu, mu ƙara yawan jama'a, kila mu ƙara yawan abin da za mu ba su a kila har wasu abubuwa na more rayuwa in Allah ya nufa za mu yi mu ga mun taimaka ma al'umma albarkacin mai girma gwamnan Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu insha Allah.
Sai ya ta musamman ga bakin da suka tara da wurare.
So alhamdulillah, muna godiya ta musamman ga bakin da muka gayyato, waɗanda suka zo suka yi witnessing taron kuma suka ba da wannan gudunmuwar zuwa ga mutanen da suka amfana da wannan ta gudunmuwar. Sannan kuma still muna miƙa godiyar mu ga mutanen da suka yi tiriri, waɗanda sun ka samu abin da waɗanda ba su samu abin ba. Mutane dai sun yi ta tahowa, dole yanzu yana ta tara tara da mutane, wanga hijabi na wanga hijabi na, suna ta kawo complaint ba a sa sunan su ba, ba a yi menene ba. Kuma muna ba su tabbaci insha Allah karo na biyu da za a yi da su za a farawa. Kuma muna godiya gare su, muna fatan Ubangiji Allah ya sa abin da suka samu ya amfane su.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.